Assalamu alaikum. A yau Talata 21 ga watan Janairu shekara ta 2025. A ci gaba da zagayen da mai ba gwamna shawara ke yi a fannin wasanni na addu'a ga mai girma gwamna. Mai ba gwamna shawara akan fannin wasanni Alhaji Umar Ladan Masta ke yi na addu'a ga mai girma gwamna. Allah gafarta malam, za mu so mu san sunanka da kuma wace makaranta ce muke a nan.
Sunana Malam Altine Ɗan Malam. Makaranta ta Darul Qur'an Jaurawa. A ƙarƙashin jagorancin Malam Aliyu Wakkala. Don haka mai ba gwamna shawara ya iske mu, ya ce mu yi addu'a. Don Allah yana da buƙata da gudunmuwar addu'a zuwa ga tsohon gwamna, tsoho na mahaifi wanda na gwamna namu. Sannan kuma mu yi addu'a domin mulki ne ya ci gaba ya ɗore. Sannan kuma mu yi addu'a zuwa ga tsohuwa wadda ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Akan haka kuma za mu ci gaba da addu'a a kai. Yanzu nan ma za mu yi addu'a, kuma bayan ya tafi za mu ci gaba da yi musu addu'a tun da ya nemi alfarma gare mu. Mu kuma za mu yi insha Allahu da izinin Allah. Bayan haka jama'a, salamu alaikum. Ana neman addu'a gare mu, wani bawan Allah mai ba gwamna shawara ya iske mu, ya ce mu wa tsohon nan na gwamna da ya rasu addu'a, sannan kuma mu yi mai addu'a mulki ne ya ɗore, mu yi addu'a ga tsohuwa Allah ya ba ta lafiya. Haka magana ta farko dai, Allah ya ji kan wannan dattijo shi mishi rahama. Ku amsa mana. Allah ya ji kan dattijon nan na wannan gwamna shi mishi rahama. Allah ya gafarta mishi. Tsohuwa wadda ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Duk matsala wadda take ciki Allah ya yaye mata. Albarkan manzon Allah. Duk abin da ba mu iya, Allah ka iya mana shi. Duk abin da ba mu iya, Allah ka iya mana shi. Abin da muke buƙata na alkhairi a wurinka, Allah ka ba mu shi. Shugaba gwamna, mulkinsa ya yi kyau, Allah ya kama masa. Allah ya taya mishi riƙawa. Sannan abin da ba shi iya, Allah ya iya masa. Albarkan manzon Allah. Musamman shugaba gwamna dai mai taimaka ma ɗariƙa na, mun gani ko mun shaida. Domin mun zo wajen taro wanda ya shahi Ahbabu na Shehu Ahmadu Tijjani, mun ji abin da ya na girma. Don haka shi kuma Allah ya taimaka masa. Albarkan manzon Allah. Wannan bawan Allah da ya taho domin gudunmuwa, shi ma Allah ya masa gudunmuwa na alkhairi. Mu ma masu addu'a, Allah ya muna gudunmuwa na alkhairi. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Albarkan manzon Allah. Hajiya Koli, Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Albarkan manzon Allah. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهك الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. يا ربنا يا خالق العالم، بيننا وبين كل ظالم، وجز لكل من إلينا أحسن وجازه عنا جزاء حسنا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري وأكشف عنا من البلاء ما لا كشف غيرك، وأكشف عنا من البلاء ما لا كشف غيرك، وأكشف عنا من البلاء ما لا كشف غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
A na ɗauka.
Yawa ta malam, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan abin da kai mana. Mun zo wajen ka neman addu'a, kuma ka anshi kiran mu, ka yi mana addu'a. Mun gode ƙwarai da gaske. Bisa ga alƙawarin da muka yi da ta za mu zagaya gwargwado mu wa gwamna addu'a bisa ga wannan mulkin da yake yi, na Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi da duk abin da shi ke yi. Sannan tsohuwar shi da ba ta lahiya, Allah shi ba ta lahiya. Hajiya Koliya ta da ita ma ba ta da lahiya, Allah ya kara mata lahiya. Duka Allah ya biya musu bukatun su na alheri. Malam, mun gode ƙwarai da gaske. Sannan insha Allah.